Bola Tinubu ya canza taken Najeriya, duk da cewar a'a, wanda aka canza ɗin dama ba wai sabo bane ba, tun can tsoho ne, sai dai kuma ya danganta da wanda ya rubuta shi, inda wanda ya rubuta shi wata ce wacce ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, 'yar ƙasar Birtaniya ce, wacce ake ce mata da Lillian Jane Williams. Wato ita 'yar ƙasar Birtaniya ce, amma kuma mazauniyar Najeriya. Ita ce ta rubuta shi a 1960, sannan aka daina amfani da shi a 1978, shine aka ɗora wanda muka iya. Sannan kuma 2024 yanzu Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari ya dawo da wancan tsohon wanda aka fara yi da farko. Sai dai mutane suna ƙorafi bisa haka, domin suna cewa a'a, wannan fa da aka kawo yana da wahala, duk da cewar a'a, wancan ɗin ma ba duka aka taru aka iya shi ba. Wato yanzu dai bari in kawo muku fassarar shi wannan ɗin, ku ji abin da ya ƙunsa, domin a'a, ku tantance wancan namun tsohon da wannan, wanne ne ya fi ma'ana mai kyau ga ƙasarmu ta Najeriya. Najeriya muna godiya. Masoya ƙasarmu, ko da yake ƙabila da harshe na iya bambanta, a cikin yin uwantaka mun tsaya 'yan Najeriya duka, kuma suna alfahari da yin hidima wa mahaifiyarmu mai martaba. Tutarmu za ta zama alamar cewa gaskiya da adalcin mulki a cikin zaman lafiya ko ya ƙi girmama, kuma wannan muna ƙidaya a matsayin riba don miƙa wa yaranmu tuta mara tabo. Ya Ubangijin dukkan halitta, ka ba da wannan buƙatun namu ɗaya, a taimake mu mu gina ƙasa inda ba a zaluntar mutum ko ɗaya, haka kuma da zaman lafiya da yalwa. Najeriya na iya samun albarka